Masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan katafaren zaure. Wannan hamshakin zaure. Wannan babban soro. Ka san shi bazazzagin zai ce babba, ya ce bubba. To babban soro. Wannan
In kana magana ka rinka kallon can haka ne.
Me kake nufi?
Bazazzagin.
Na dai faɗa ma ka rinka kallon can.
Kai bazazzagin ne?
To masu sauraro, ya kamata a ji ainihin wato malaman zauren ko?
Asiya Ahmad.
A'a.
Ke ce ta farko.
Ina mace an ce an Nuna alal da sa'i.
Ke ce ta farko.
Malaman zaure aka ce.
Ke malama ce?
Ina ɗaya daga ciki.
Ke malama zaure ce?
Asiya Ahmad.
Ke malama ce kenan. To mun karɓa, mu je.
Abba Umar Muhammad.
Sai kuma?
Umar Shu'aibu Sabon Layin Baja.
Sai kuma?
Hamida Sabitu Unguwar.
Tare da?
Muhammad Buhari Umar Makwaran Lemo Almakwarawi.
Maryam Hassan Rigachikun.
Yawwa. To masha Allahu. Aminu Umar ya sayyadi da zan ja ragamar wannan zaure nake cewa a biyo.
Masha Allah.
To madalla.
Yawa.
A masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na wato Filin Raha. Wanda insha Allahu a shirye muke tsaf da za a sha labarai. Labarora.
Labarai.
Labaru.
Labaruka.
Labarurruka.
Akwai nishaɗantarwa.
Labarurruka.
Akwai wa'azantarwa ko?
Labarori. Labarori.
Labarori ko?
Ai kenan.
To yadda za mu fara ne?
A ganin.
Da za mu buɗe zauren.
Ina tara iska.
Idan aka tuna a makon da ya gabata, mun ɗauki alkawarin cewa akwai wani labari da Sayyida Hindatun Tama ta turo.
Gani.
Na'am.
Kwarai.
Muka ce in Allah ya yarda a wannan makon da shi za mu fara ko? To saboda haka bari mu zo wajen almakwara.
Gare ni. Makwarawi.
Hada wani gunnan.
Ai gunna ai. Masha Allah, masha Allah.
Wato kafin gaba labarin nan, jiya wani abin dariya, ina ɗaki ina ji yara ne suna hira. Shikenan sai wani yake tambayan ɗayan, yake tambayan ƙaramin shi a cikin yaran su biyu, sai yake ce mishi wai da Allah, sai ce ya ce ka san wasu na faɗin sunan ƙasashe, sai ya ce mishi ka san ƙasar Egypt? Shi kuma ɗaya ya ce to kai ka san Tanzania? Wasu na cikin shi kuma can ɗaya ya ce to ka san makwaran lemu? Allah Allah yara ne suke, Allah ya ce ka san makwaran lemu.
Wato wani na fahimta ne sunan Makwaran Lemo ya shiga duniya.
Eh, wata duniya ba.
Masha Allah. Sunan Makwaran Lemo ya shiga duniya.
Ka gane ba rashin sanin garin da aka ɗauka wai ƙasar waje.
Abin ne ma ya samu.
To muna jin kalmar Eh, ba ka mu dumi.
Masha Allah. Wannan labari na Hindatu Salihu ta mashi ne. Wata baiwar Allah ce.
Na'am.
Kurma. To irin budurwa ce. Shabar.
To haka ake ce budurwa?
Eh, na'am.
To mu je.
Yawwa. Ta nuna ita kawai sai an mata aure. Tunda ai ga ƙawata nan wade an mata aure, wance an mata aure, wance an mata aure. To ni ma amin.
Ita yarinya.
Eh, karke dai har aka ce Ƙarshe nake magana.
Ƙarshe ne ko ƙarshe?
Har aka ce ta fitar da miji.
Na'am.
Ta fitar da miji ta yi aure.
A tana kurma.
A tana kurma. Aka aure an zaune lafiya.
Shi kuma mai ji?
Eh, shi mai ji.
Na'am.
Kullum ta je gida aure daɗi, aure daɗi. Kullum idan kuna labarin da ita, aure daɗi kawai. Aure akwai daɗi, aure daɗi.
Wato ranar maudu'i sai na
Kawai wata rana aka yi sa'a aka tashi da lolayin ciki. Aka je a gwada aka ce mata ciki.
Dama na ce kafin a
Yawa.
Yawa.
An zo gurin.
Da ta je aka tabbatar da ciki ne, ta yi ta murna za ta haifi ɗa. Ai ni ma za a haifi ɗa, za a haifi yaro, eh, na Na samu ɗan talla.
San wuya haihuwa.
Yanzu a makaranta ne.
Ya, to ai ɗan talla.
Ɗan talla ne.
Ta samu ɗan talla. Ah, har ciki da ya kai wata 7.
Insha Allah.
Wata 8 tun daga ciki ta fara shan bala'i. A'a, ta dai daure. Ita ba za ka gazawanta ba.
Oyo.
Aka zo da haihuwa. Tun misalin mangariba take naƙuda har asuba ba a haihu ba. Aka ɗora aka kai ƙarfe 10 na safe.
24 hours.
Ba a haihu ba. Aka wuce ƙarfe 1 ba a haihu ba. Ta suma ya kai so
Za a samu ɗan talla da wahala.
Aka wuce la'asar ba a haihu ba. Aka koma daren gobe.
Buhari dai kwana biyu dai ke.
24 hours Ba a haihu ba.
To.
To aka wuce safiya sai da asuba kwana na biyu ta haihu.
Na'am.
Aka daddane ta haihu da kyar. Da ka san irin mutanen na karkara ba zuwa asibiti. Sai da ta ce a jika wannan, a jika wannan. Duk ta gaba gigita.
Da ba?
Ta haihu da kyar, eh. Da. A ƙarshe. A ƙarshe. Yawa.
Eh, tunda muka iya da dawo kai ma za mu gyara insha Allah.
Yawa aka zo aka ce idan aka zo aka ce mata a tun daga nan ta ce to ita dan bakara haihuwa a haba har abada.
Da an ce haihuwa.
A ina, har abada.
Ba zan ƙara ba.
Eh, ba zan ƙara ba. Haihuwa ba zan ƙara ba, na daina. Sai kawai wata rana za ka ce ta zo kusa da barka.
Idan aka ce za a je barkan haihuwan na nawa ne, sai ta tambaya. Idan aka ce haihuwan farko ne, Allah sarki, ya cuce ta, ya cuce ta, ba sani ba, Allah sarki. Amma ana cewa na biyu ne, shagiya tana sane, wallahi ba za ni ba, tana sane, ita ta kai kanta.
Tana sane ta ƙara.
Eh, tana sane ta ƙara.
Laifin wannan laifin shi.
An cuce shi, eh, amma tun da na biyu ne, Tana sane, eh, tana sane, tana sane, laifin ta ne, ita ta koma, ai da ba ta sani da ba ta koma ba, ni gashi ban ƙara ba.
Tana sane.
Daga nan dai haihuwa ta ƙare, ita ko barka ne ba ta zuwa na biyu. A taƙaice dai
wannan ta san dai ai na biyu daga wala daga To ta ɗauka ko sai shawala ne.
Eh, daga Na farko dai. Abin da ta ɗauka kenan.
Eh, na ta tunanin kenan.
Hamida.
Ya abin yake?
Tsarma saboda a dinka ba ku dama, kun san mu mutane ne masu Yawwa.
Masu daidaitawa wani ɓarayin.
Eh, kin ce akwai labari, Hamida?
Akwai labari.
To ba turowa aka yi ne ko da kan shi ya faɗo?
Eh, ko tunanin zuci ne.
Eh?
Turowa aka yi.
Turowa aka yi daga ina?
Shi ne ba.
Ya ina ganin ai ga wanda ya turo labarin ma, ai gashi nan a lambobin da muke ba da, ina ga shine Shehu Yaro Wasa ko?
Yaro, eh, Wasa.
To ba mu labarin mu ji.
Ya tsarin ya kasance?
Labarin wani kuturu ne.
To.
Ke ba kurman ba ne.
Dan mun saba jin labarin kuturu dama.
Kuturu kenan. To muna ji.
Ya hau keke yana tukawa.
Na'am.
To ya saki keken nan da gudu. Yana gudu, yana gudu, sai ashe hanyar da yake bi hanyar rafi ne. To hanyar kuma gadar ta lalace, ta riga ta ɓarma.
Akwai samu matsala.
Yana buga gudu, akwai matsala.
Yana ta zuba gudu, sai da ya je daidai rafin nan. Ya lura da rafin nan ko wannan gada ta riga ta ɓarma. Sai ya fara, "Wahabu gyara, Wahabu gyara."
Allah ya kare.
Eh, Allah ya kare.
Allah ya kare.
Kuwa ya ji shi fanja cikin ruwan nan. Yana jin shi a cikin ruwan nan. Kawai sai ya fara, "Wahabu, Wahabu na gode."
Ya fasa kenan.
Wahabu bashi na gode.
Ya gode. A bashi ba ya gode.
Ba shi na gode.
Eh, ba shi na gode.
Hamida.
Ka tuna min da wani labari.
Labarin da nake tuna mu da wani kan manta dan gajere ne saboda ka ajera matan.
Eh,
Wato shi wannan bawan Allah a mai kilishi ne. Eh, wato da damuna duk lokacin da ya zo ya baje kilishin nan.
Ina so in ji aikin nama.
Eh, ai ke daga baki tun da aka zo mata dariya wai daga cikin kilishi. Wato mai kilishin nan ya zo ya gama gyara kilisansa, ya yi komai, an zo da komai da baɗin da sauran abun nan ɗin da ake sai ta kilishi. Kawai ruwa ya ɓarke. Dan ya kwashe rabin kilishi ya sha ruwa.
Ya shige.
To dama yana zuwa irin wasan ƙwallon nan haka, training da yamma. Sai ya ce ba za shi ba. Saboda ya kula. Washe gari ya zauna yana dan kula da kayan kilishin shi. Ana nan sai ya ga to alamar gari fa a washe. Sai wani ce, "Ka zo mu tafi training ɗin nan. Yau ko ba wani alamar ba ne. Kai ka zo zaka abun nan. Kawai sai ya ce to shikenan. To ka san yawanci irin ruwan nan da ake cewa na bamba.
Na kaka.
Eh, yana zuwa Yana tafiya filin ƙwallo.
Ba ba komai.
Kawai ruwa.
Ana sashi ya fara buga wasa. Kawai sai ruwa kya. Nan ya bar ƙwallon ya zarto da gudu, yana zuwa kilishi rabi ya jike. Washe gari ya ce ba inda zai. Sai Allah ba inda zai. Ya komo ya zauna ya baje kilishin shi, ya koma gindin bishiya kawai ya zauna. Shi dai gadi yake, amma ba gadin kawai ba, gadin ruwa.
Gadin ruwa.
Eh, ruwa kan rasa koyi abin da nashi.
Ya yan tabarmar shi ya zauna ya ce, "Ina jira yau ga ruwan da zai taɓa min kaya. Ya zo zan kwashi."
Allah ka bacci.
Ah, ba sai jalle ya sako mai baccin ba. Ai da bacci ya kwashe shi kawai farka wanda ya kawai ruwan ne ya tashe shi. Tsu a baya gashi mai ƙarfi da kankara. Da ya doshi kilishin shi ya kwashe.
Ina.
Yana zuwa ya ga ruwan na ai sai koma gefe.
Duk sun ji.
Ya shiru. Ce kai. Ya ce yanzu kana yin magana a ce za a ƙona ka. Ce tab. Ce to. Ya za ka yi da ikon Allah? Eh, ce yayin da za ka yi.
Sami ina kawai.
Mutum da yana magana dai a ce ya yi sabo.
Wato ka ce wani abu a kona ka.
Ya yi sabo. Ko ya ƙara miƙa al'amuran shi ga Allah.
Eh, ya za ka yi? To haka nan ya haƙura.
To masha Allah. Shi wannan kuturu shi wannan Shi wannan mai kilishi kenan.
Shi wannan na mai kilishi. Na mai kilishi.
Na mai kilishi.
To a ƙarshe
Amma ina ganin ya kamata.
Oga fa ka ce za a rinka sirkawa da mata yanzu isa
Za a sirka. To ai wai ina ganin kamar sai namiji biya sannan mace.
Yawa.
Eh, tunda
Ai ga uwa muna alal nisa'i kenan ko?
Eh, aiki a.
Amma dai to mu je Asiya, kar ki manta.
Gogan na ɗaya
To yanzu tun da haka ne na yarda.
A mu je.
Ga na tsaya.
Ai na fuskanci ma mazajen ma ba labarin.
A ba akwai.
Ga masu labari a hannu kana kame.
Ke dai ba da kawai. Ba da labari.
Ba mu sha. Kunnuwa a buɗe.
Wasu kutaren ne dai.
Ke ma dai.
Su wayannan kutare suna haya gida ɗaya da mai sai da ganda. Eh, da aka ana kullum da aka ga kwantan gandan na sai a sa ta saman rumfa. Ashe Yaran nan sun gane akwai ganda a
A saman rufin nan.
La kuwa.
Sai su ɗan taka Sai su ɗan taka turmi, sai su ɗan zaro wannan ganda, sai su koma ɗaki.
Ce maciya ganda suna cin ganda da ganda.
Yawwa.
Da ganda an gari ya waye, sai ya ta ga gandar ta ita fa ta fara wanda yake faruwa ne. Ranar kawai tana dawowa. Ya ta juya kwantan ganda ta ajiye a ɗaki. Ta dama barkonu, sai ta ɗora shi saman.
Ba ganda ba ce.
Ta shige ina barkonu ta dama.
Roman barkono.
Ai dare na yi, sai kutare, sai ɗaya ta fito. Ta zo ta nutsa hannunta a cikin barkono.
An samu matsala.
Sai ɗaya ta ce akwai, ta ce akwai. Sai ta sauka.
Lallai ba akwai.
Gashi kin iya muryar kutaren.
Ɗaya da ta ta ce ta ce aka dama. Wannan shi ne labari na kutare.
Lallai ba an dama wuta.
Akwai dama wuta.
Lallai an dama wuta.
Kafin mu ci gaba, a dukkanin wanda zai turo rubutaccen sako na labarin sa, sai ya rubuta a wannan, a turo a wannan lamba 08024899195, 08024899195, ko kuma 08106667747, 08106667747 sai bakwai. Sai a rubuta rubutaccen sako. Kuma muna son labarin da bai ci zarafin kowa ba, labarin da bai taba wani addini ba, labarin da zai zamanto an yi shi ne domin nishaɗi ba don cin zarafi ga kuma ya zamanto an kiyaye batsa ko kuma wasu kalmomi na zagi, ko da ƙanana ne.
Eh, a ɗan zazzare su.
Yawwa, a ɗan zazzare su.
A, wai.
Saboda labari ya tafi yadda ya dace.
Eh, a ɗan zazzare.
Ko da Katsina mutum yake?
Ko a can yake.
Ko a Sokoto yake.
Kuskure.
Ai Sokoto
Cewa ne can bayan Allah ne a Katsina.
Eh, ko da a Sokoto yake.
Can ai bayan Allah ne.
Da dai ba ruwana.
Eh, can bayan Allah ne.
Wacce takarda ce?
Ina na sabon layi?
Eh, gani na gefe. A tsaya kan
Ashe da yake kai wajen Katsina.
Katsina
Dole akwai labarin ko kuwa?
Eh, to ba za a rasa ba. Eh, To ya za a yi ɗan kaɗan dai, ai ko a ɗan saba ɗan maneji.
Ba za a rasa nono a riga ba.
To wannan wani bawan Allah ne, ka san mutanen mu da tafiye-tafiye. Maƙotan mu Mu Hausawa.
Zuwa kenan. To, ga shi mutanen Ka san mutanen ba za
Mu ne Hausawa. Eh, Hausa Fulani ba. Eh, akwai irin zaka ga mutum ya bar gida tafi wata ƙasa aiki.
Oh, Fulani kenan.
A'a, ba Fulani ba. Hausawan dai.
Aiki ba aka ce.
Eh, aiki ba aka ce, ba aika aika ba. Yawa, eh, aiki aka ce. To shi wannan bawan Allah ne ya tafi Saudiya.
Ina ba kai?
Ya tafi Saudiya sai ya fada hannun wani Balarabe a matsayin dan gadi. Eh, gadi yake, ya buɗe gate a fita da mota eh, ka gadi a to ya za a yi? Ai kasance haka. Ba a ji a baki na ba. Bari in tafi kan tsaye kan labari. To watan da aka Yawa, to saƙon da zai kai.
Ka ne isar da sako.
Eh, saƙon zai kai.
Da wuraren kamala na tsaye.
Yawa, shi wannan mai gadi. To ka san mutanen mu da kutse akan yare. Ka san shi duk inda Bahaushe je.
Gaskiya ne.
To shi fa yana amfani da kalma ne, in dai ka gane abin da nake nufi.
Kenan kawai.
Ba ruwa da cewa ya koyi yaren yanda yake.
Ah.
To larabcin da ya kwaba kwaba juya ne. Ya buɗe gida fita, ya buɗe a shiga. Ya buɗe a fita, ya buɗe a shiga. Can yana zaune an kai yara makaranta ba a dawo ba, sai ga wata mota ta wuta baka. Aka yi fintin mai gadi. Yaya aka ce, aka yi mai alama mai gida ake son gani.
Yawwa.
Ya shiru ya rasa yadda zai, amma mai gida fa yana cikin gida.
Ah, an zo gurin.
Kawuna ya waiga nan, ya waiga da ga kai. Ya ce kai, in karaja karaja, in raja raja. Ya fauka samawati. Eh, a kai magana kenan.
La
Shi ba ruwan shi kawai. In karaja karaja, in raja raja. Alhaji fauka samawati.
Fauka samawati. La raja'a illa ba'da magharibi.
La raja'a. Yawa, Yawa.
La jalasa. Wato kana ji ko? An yi irin wannan.
Ina kenan?
A ƙasa mai tsarki.
Eh, duk dai
Wani bawan Allah da ya sai riga irin jallabiyar nan sai ta tsuke shi.
Na'am.
Da ta tsuke shi ya duba ya ga gashi yana santa.
Na'am.
Amma gashi ta
Ta shaƙe.
Ta faɗa bakin.
Da ya dawo ya rasa larabcin da zai musu. Sai ya ce hazal balarabe. Sai ya ce ya akhi. Ya ce hazal riga.
Eh, ita ma sai an mata.
Ya ce iza sama unshaqa wa izal aradu falalat. Ya ce wa ba'daha tsada. Ta yi tsada.
Bayan da ya tsada.
Ba a ɗan rage kuɗin.
Yawa.
Wai wani labari da
Haka an gane.
Masha Allah.
An gane.
Ai dama buƙatar
Ai Buƙatar baje haji.
A gane ne.
Eh, kawai sallah.
Allah maki albarka.
Shi Bahaushe duk inda ya shiga kowanne yare ne, da yadda za a gane.
Za a gane.
Dama haka aka ɗora yare akai.
Eh, to amma ina da labari ni ma kun tuna min da wani labari na
To,
Ke ma ɗin za mu shiga jirgin ne?
Wai dai sha.
To muna
Ku yi dariya kafin ku yi dariya mana.
A labarin ka san fa labarin daga an fara dariya wani lokaci, to amma dai to.
Labarin da irin irin dai shige
Dariyar ki zaki
Da kake kallo na.
Shigen tafiyar ya fa ki kawo mana muhawara.
A'a. A shi wani irin muhawara.
Ja gaba, ja mu je.
Shige irin wannan labarin ne, ni ma an tuna min da wani labari ne. Akwai wani mutumi ne Irin yana zaune gidan shi sai ya kama da wuta. To yana gurin Larabawa ne, shi ya tafi can Saudiya ne. To yana can yana zaune yana aiki, haba sai ga gida ya kama da wuta, gashi ba kowa a gidan nan.
Wai a Saudiya?
A Saudiya. Gashi ba kowa a gidan sai shi.
Akwai yare
Ya rasa inda zai ga shi kuma Bahaushe ne, Hausa yake ji, bai ji Larabci ko ɗaya.
Saki dan kwana.
Ya fito yana a taimaka, a taimaka, ba mai jin shi, kowa yana ta kallon
Na ruwan Abdullahi da Riga. To.
Saudiya.
Wato da ya rasa inda zai yi, sai kuma yana ce musu, jama'a, fi nari khalidina fiha abada, fi nari khalidina, me ma ake ce ma gida ku tuna mai yawa bai khalidina fiha abada nari. To a haka suka yi cewa a shi annaru.
Annaru ila hazar daru.
Khalidi da biya abada.
Yana kamawa abada, ai tuntuni ne yake wai kamawa shine wai abada.
Tsakanina da Allah wani labari sai tana da wani labari ne ba.
To kai ma?
Eh, ni ma wani labari ne da ya faru, life story.
Ma'ana labari na gaskiya.
Yawa, eh, za a iya cewa please, life story.
Eh, labari na
Duk wanda muka bayar yanzu kana nufin ba su faru ba.
To ya za a tabbatar da haka?
Ni ma na faɗa ba za mu tabbatar.
To sai na faɗa tukuna sai tabbatar.
To muna ji.
Masha Allah.
Eh, a sa shi a ma'auni.
Akwai waɗansu bayan Allah guda biyu a yankin ƙauyukan da suke yankin mu.
Na'am.
Ta iya yiwa ƙauyen mu ne. Ba tare da an faɗa ba. Allah ya miki albarka.
Eh.
To su wannan bayan Allah guda biyu za su je shan zuma ne. Da babba da ƙarami, bari mu fito fili. Shi ƙaramin mai zuman shi kawuna ne. Shi yake fi mafiyata. Shi kuma ɗayan babana ne.
Na'am.
A ta wani ɓangare. Yawa, a ta wani ɓangare irin can abokan.
Na fahimta.
Yawa.
Eh, ci gaba.
Sai aka tafi shan zuma.
Yawwa.
To da aka je shan zuma, tun daga gida ake sa insa. Gani na cewa tun da shi ya iya san shan zuma, shi babba ya cewa to ina ganin shi babba ne, ai kawai zai iya sha. Dan ya cewa ai baka saba ba. Irin mu je kawai ina ɗibo na daro ma ita kasa sai ga abin nan. Sai ce to shikenan. Aka dai cimma matsayi aka tafi. Karami sai ya hau sama. Ya je a ranar sai aka haɗu da baka rana. Ba a ji a sa'a ba. Yana ɓara kwangi. Ba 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 ba. Zuba ta harbi harbi. Harbi ta ka.
Wai na ce na gode shi kawun gare ko.
Harbi ta ka ta kunne. Na tabbatar ma ya ji wutan bala'i, ya ji naru.
Na gode.
Ya ji naru ba.
Ya yi larabci ne.
Ba larabci ba. Ba larabci ya yi.
Shege
Na kasa yana kasa yana jira a zo mai da zuma.
A zubo mai zuma
Shi ba ma matsalar a zo mai da ta bokiti ba. A jefo mai ya lasa.
Wani zai ɗan
Shi kuma na sama nar ta kama shi har mun zuba ta kunne ta baki. Ya ji bala'i, ya ji bala'i, kawai fitsari ƙwace mai. Shi na kasa yana jira a tsaya mai zuma ya lasa.
Sai zama tsaki.
Kawai sai ji ruwa mai zafi.
Ya zaci shi.
Ai, zuma ne.
Wanda ta mai ka. Waye a sama waye a ƙasa kawun nan kana sama.
Karamin ne a sama.
Babban ne a
Shi kuma babba a ƙasa.
Eh, amma ba ba editing kai ba.
Shi babba Wallahi ba irin ba ne. Shi babba yana jira a zuba mai da zuba sai ya ji ruwa mai zafi. Shi kuma na sama ya cikin naru. Sai ya zama da ruwa mai zafi.
To da Allah bari in karkare da labarin zuman nan.
Kana ji a karke na ƙasan.
Karken da hayan.
A ƙarshe na ƙasan.
To.
Sai haka sai ya lashi jiki rigar abin ne sai ya lasa baki. Sai ya ji tsami, a maimakon ya ji zaƙi. Sai wai ga su mace Ado. Ya ce na'am, ya ce wai an yi zama ka zo mun kuwa. Ya ce ba dai lasa kai ba. Ya ce wallahi na lasa ne.
Ai ko bai ji na ruba tun da har ya samu bakin magana.
Gaskiya.
To wannan Bakwar lemo.
Ya ce ai ko na lasa ne. Ka da mana. Ya ce ai ko na lasa ne.
Kasan labarin shi wani bai ka ƙarshe.
Sauri nake lokacin da tafiya.
Kuma shi ke ƙara abinci.
Kai mu ƙarshe, kai mu ƙarshe.
Ya ce wallahi na lasa ne. Ya ce ka lasa ce, eh to ya ce wallahi fitsari ne. Ai ko da kasa bai fara miji bai danu.
Bai sa wani bar wani.
Ya ce bai ba dai lasa kai ba. Sai ce ai ko na lasa, ya ce to wallahi fitsari ne. Ai ko tunda ya ce fitsari ne daga kasan ya fara mai jifa shi danu.
To wannan labarin naka ni ma ya tuna mun da wani labari na zuma din.
Da zuma ko da jifan shi.
Yawa.
Ka san mu a wancan lokacin Na da.
Abba bari ba labari ba. Daga shi sai kai.
Eh, ba irin na yanzu ba.
Kamar tuno kawai. Eh.
A da zuma ba a sa mata anya. Za ta zuwa kan bishiya kawai ta taru ta yi.
Kwarai kuwa ko
Kuma za ta yi sakar.
Yawa, daga baya ne a gano hikimar to aka kawo wannan Eh, amfana.
Amfana da ita.
A sa mata
Za ta zo ta tare ko a gini ko a bishiya ta yi duk abin da ake so kuma ta daɗe ta ba da abin da ake so. To wannan haka ne ya faru a bayan garinmu. A wancan lokacin.
Kai ma ne
Wanda yanzu na barike ne. Bayan wancan labarin Yawa, daga na yi kilin ba.
Yanzu ka shigo bariki. Ka waye.
Yawa.
To zumar na haka ta taru can a bayan gari a wata giginya. Yanzu haka baka san giginya ba.
Habawa.
Eh, bishiya.
Malam, giginya bishiya doguwa mai ganye haka.
Kowace ma bishiya ce.
Mai abu
Yawa, to ku sake ni tafi da Allah.
Zagin shi kake.
Eh, ku sake ni tafi.
Allah nan na mai.
Kana mai haka, kana mai haka.
Eh, haka.
A ci gaba da ba mu labari.
Yawa, wannan zai
Shi ya ce duk wata dogon bishiya mai ganyen giginya.
Yawa,
Ci gaba da ba labari. Haka ce ai.
To haka wannan zuma ta taru ta yi saƙa mai kyau kuma ta hana mutane wucewa ta bakin hanya.
Eh. Ikon Allah.
A bayan gari ne.
Wato sun zama masu gadi.
Saboda in ka zo wucewa, ko da man shafa ka sa mai ɗan ƙanshi, to za ka sha da ƙarfi. Haka tsofin garinmu suka yi ta baba. Allah ya kawo musu wani zamani wanda wasu ka zo. Irin an je makaranta, ka san lokacin da ana tafiya rani makaranta allo. Da aka dawo suka ce to a je a ci wannan zuma. To da aka fita ya aka ce to yanzu abin da za yi.
A ci ne ko a sha?
A sha ɗin. Kai ɗin ma ka zo Na sauka daga na sauka.
Yawwa.
Masha Allah.
To saboda haka da aka zo aka ce to yanzu abin da za a yi, shi wanda zai je zai hausa mai zunguro zuma ɗin. An shirya abin. Aka ce to a naɗe shi a mai rawani, a naɗe tun daga sama har ƙasa. To da abu ne ba hikima, ba hayaki, ba komai.
Zuwa rawani.
Su kuma na ƙasa suka cire rigunan su gaba ɗaya.
A jikin shi.
Aka yi wannan rawani. Su daga su sai wanduna na ƙasa. Eh.
Eh.
To haka aka yi, aka nannaɗe tun daga sama har ƙasa. Aka ce abin da ake so in ya hau ya turo ta. Kawai abin da ake so kenan.
Ya turo.
Ya turo zuma kawai.
Ya turo ta gaba ɗaya.
Su kuma suna ƙasa da su sai wanduna. Dan rigar su ne aka yi musu.
Shi ya yi rawani ya hau sama da ya turo ta faɗo ƙasa.
To haka aka yi.
Allah ya ji kan na ƙasa.
Amin.
Wannan ma labari ne gaskiya. Aka ya lallaba ya hau bishiyan nan, yana hawa rawani warware.
Subhanallah.
Bayan ya dafa zuma, rawani warware. To ka san riga ne, wannan tana warware, wannan ma na gunta, wannan na warware, wannan na gunta.
Za a tawo kenan.
Hakan ya tura su kuma ƙasar da su sai riguna, sai wanduna ka duk ba riga. To da rigar ne aka yi masa rawani.
Walima
Ai gara marasa riga da mai rawani. Saboda ita zama an ce ai tubewa ke za ko.
Eh.
To amma dai ba za ni bane.
Amma idan ba da rana ba ne, idan ba da rana ba ne ake tubewa. Da dare ne ake tubewa.
Wannan da yamma ne, ido na gani ido.
A ai kwanyi ganganci. Tubewa ganganci ne.
Saboda haka yana zuwa ya dafa wannan abu rawani warware. Amma duk da haka namiji sai da turo ta ƙasa. Aka waru wasu tun daga sama suka biyo suka yi ƙasa. Na ƙasa kuma wanda suka faɗo, kowa ya zaɓi wanda yake so, aka raba tsire a cikin garin nan.
Hiba.
Da zan ɗauka bidiyon abin da ka ci dariya.
Su ma sun iya kasada.
Wanda aka ke to cikin gari ana guje.
Wai an sha?
Ai an sha amma da wahala.
An sha
A'a, wai an sha zuma ko an sha riga?
Ya ta shahu, an dai
An sha wuya.
An sha wuya zuwa da
A maimakon sha zuma an sha.
To wannan labari haka ya faru, a hakan sai da aka wajen sati guda hanya ba ta biya, ga zuma dai ta faɗo amma saboda ta addabi mutane.
Eh.
Sai ya zama musu izina zuwa gaba. Haka dai aka yi ta magani, kowa ya ɗan tafi da ciwukan jikinsa. Eh, ƙarshen labarin kenan, shi ma gaskiya ne.
Wannan shine an je a ci banza banza.
Abba, Kai za ka rufe mana zauren nan.
Eh, ba samu ba. Eh, gaskiya lokaci na tafiya.
Abba, ka rufe mana zauren
Na ga kaman bakin ka yana motsi.
Motsin dariya ne.
Kaman bakin ka yana motsi.
Dariya kamar kuma na kunshe ta.
Kaman bakin ka yana
Akwai ragowa.
Akwai sarari.
To Allah ya mana ragowa. To ga wani ɗaya labari. Wato da na tuno shi har na so ban manta.
Eh.
Sai na riga ya ce
Abdullahi
Me yasa?
Tuno labarin nan.
Wato ka so ka manta.
Ya maka
Wato labarin wata rana ne lokacin muna manyan mutane. Sai muka tafi.
Yara manyan gobe ki magana.
Sai muka tafi a ina so a tsit.
Bahaushe.
Mu kama baki.
Sai muka je farauta da dankon harbin mu da farauta duka da abin da ya samu abin nan. La malam na gaya mana kasa an daura dajin.
Aka buga ba labari.
Muka buga. Kaga bera.
Ba bera, ba cirkowa.
Wallahi mun rasa.
Ba balbela.
Ma gama walan mu kaf sai da yamma ta yi dab da magarba. Muka kamo hanya ga kwaɗayi ya dame mu.
Kasan eh da mu an riga an jika yawo.
Wallahi tsautsayi malam ba sai ya gitto da wani katon zakara. Sai ya gitto ya danyo Bayan gari ba.
Baya bayan gari. Eh.
Ha ba malam. Ai muna ganin zakaran nan kawai sai shi abokina ya ba da shawara. Ya ce abin da za a yi, wannan zakaran ya kamata mu ɗauka mu gyara mu haƙa rami mu zuba gashin.
Gashin.
Mu ɗan ci abin da muka ci sauran mu dawo mu ce mun samu nasarar kama balbela.
Eh.
Muka ce yayi, na ce amma balbela fa muka ce ai kawai.
Ya ji gidan.
Sai muka tsaya muka yi dogo bismillah wala jarraba wannan wannan zakara.
Allahu akbar. Eh.
Ah malam, da muka ci zakaran nan muka gyara shi aka dan barbada da mana dan gishirin mu da magi.
Na'am.
To bayan mun gama gyarawa mun gangaro, dan akwai wani bawan Allah ba zan manta ba, ya gan me yake cewa wannan gashin abin nan kuma a nan ya aka yaka wannan wani irin tsuntsu ne? Muka ce ai balbela ne. Ya ce kai, ya duba ya ce amma balbela ne da girma ta. Muka taho da abokina da ake cewa Yushau.
Eh.
Muna gangarowa muka zo, na ce to mun zo bayan mun kusa gida, na ce Yushau, yanzu wannan abun ba fa ƙaramin fazili ni fa na ji labari an ce kwai In ka kuskura ka ci kwai ko na zabo ne.
Ya tsari. Yawa.
To ranar lahira idan zai mutu maka.
Wale da kwale da
To haka irin tsoron ta wannan da ake. Aji Asiya, wani Allah Asiya ta tuno.
An saba ko?
Asiya ta tuna. Wato ka gane? Muka rabu. Ya gangaro gida, ni kuma na wuce. Yana zuwa gida, daga shigar shi ya sallama, aka ce wai kai ina ka tafi? Tun ɗazu ake neman ka, an tura yara duk neman da za su sun gama zagaya ba su gaza karanka ba. Ya ce eh.
Shi wa?
Shi abokin na shi. Ya ce eh, aka ce yara gaba ɗaya ba su gaza karanka ba. Dole ka zagaya da kanka. Yana nan yana da ɗan jejen, to shi gaba ɗaya bai natse ba, shi dai ya san yana kiwo.
Inna lillahi wa
Ya ce eh, aka ce wani iri ne? Aka ce ga zakaran shi ga ya girma sosai zakaran, ai shi yasa ake bashi kariya. Yana nan za a ga bindin shi a ɗan yi baki, yana da kai kuma ya zo ya yi.
Wayo. Allah.
Zara ta ci gida ke zara.
Kawai can sai ya ce kawai a bari, a bar neman kawai. Aka ce ba za a ce a ba za a gan shi ba. Ba za a gan shi ba, ya ce wallahi ba zai gani ba zakaran nan. To saboda me aka ce kamar yaya ana cewa ku zagaya? Ya ce ku bari kawai sai gobe kake nufi? Ya ce a bawa Allah.
Eh, amma
A bawa Allah, ya ce kawai a bawa Allah. Shi abun kawai inda ya tafi zai wuya gaba suka kama shi ba. Kawai a bawa aka yi ba. Yana a bawa Allah can kawai ni kuma na dan fito daga gida na gangaro. Sai na dawo na ce aka yi shau, sai ce zo. Yana zuwa ya ja ni gefe, na ce aka yi, na ce me ya faru ne? Ya ce rage min asara. Na ce na me? Ya ce alƙwaran zakara na muka ci. Na ce a. Na ce kawai, ya ce wallahi tallahi zakara na muka ci. Saboda haka ni ba zan yi asara.
Rage ma.
Wallahi zakaran nan tanajin da ne mishi. Saboda haka yanzu mu yi lissafi. Na ce wa, na ce ni fa Allah ne ya ga zuciya ta kaddara ba zan ci haram ba. Ya kaddara naka zakaran nan.
Ne kuma na san
Na ce ni yanzu na samu natsuwa. Yanzu ba za ka rage ma asara ba. Na ce to waye asara?
Ai ba asara, duk kun ci kai ne.
Kai ƙarshe ina ga ba yi ya koma ya tagumi. Ina duba kawai hawaye.
Malam.
Ya tuno ta da
Sai ka ana ban ruwa.
Ya zo da za ka zaka. Wai ana cewa zai ba san jarfa. Kaga shi ya yarda a tuna wani.
Ba To masha Allah.
Amma shi kada a tuna shi. Ma sauraro, a nan za mu ja labulan zauren kamar yadda muka ba da lambobin da za a turo rubutaccen sako: 08024899195, 08024899195, sai 08106667747. A rubuto rubutaccen sako kamar yadda muka yi cikakken bayani. A madadin malaman zauren da suka hada da Sai kuma tare da
Abba Umar Muhammad.
Umar Shaibu Sabon Layin Baja.
Sai kuma
Hamida Sabitu Unguwan Fate.
Sai kuma
Muhammad Buhari Umar Bakwaran Lemo.
Tare da Akwai na bayan fage, Abdullahi Sama'ila Riga.
Maryam Hassan Rigacu.
Ba za mu manta da Idris Abdulkarim ba, wanda shine ya seta mu, ya tsora mu, ya haska mu, ya sanya duniya ta ji ta gani wannan kayataccen shiri namu.
Ya seta, Yawa. Kwarai kuwa. Yawa.
A don haka muna jinjina a gare shi. Naku Aminu Umar ya sai da na ja ragamar shirin nake cewa mu sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Filin